Ce kamar a ce yanzu kakar wake ce, ko kakar gyaɗa ce, ko kakar masara ce, ko kakar shinkafa ce, to dole sai yayo ƙasa dai, ko ba haka ba? To kamar in aka ce Rabi'u Awwal, to ana cewa wato kakar alhairi, kakar alhairi ta zo, ta yanda duk lalacewar mutum sai ya samu wannan alhairin. To ai kaka ake ciki. Wato duk lalacewar mutum idan Rabi'ul Awwal ya zo, to sai ya sami wani kaso na albarkacin Muhammadu Rasulullahi, sai ya samu. Dama kuma Allah ta'ala ya ce ai wato ainihin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Shi manzon Allah rahama ne ga kowa da komai, rahama ne ga kowa da komai. Kar kai shiru in ka ce ga kowa, ka ce har da komai ma, ciki kuwa har da shaidan. Manzon Allah rahama ne har ga shaidan. Kafin na je ga shaidan ɗin nan, Allah ya tsine masa albarka. Manzon Allah rahama ne hatta ga mala'iku, waɗanda Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. To manzon Allah rahama ne gare su. Kai, manzon Allah rahama ne har ga manya-manyan mala'iku, shugabannin mala'iku, har da ma sarkin mala'iku, mala'ika Jibrilu. Manzon Allah rahama ne a gare shi. Wata rana da manzon Allah da mala'ika Jibrilu ana hira, sai mala'ika Jibrilu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibrilu cewa, ya dan uwana Jibrilu, Allah ta'ala ya ce ni rahama ne ga komai da komai. Sai ya ce wa mala'ika Jibrilu, ya Jibrilu, hadda ku mala'iku? Jarrabawa ce manzon Allah yake wa mala'ika Jibrilu. Sai mala'ika Jibrilu ya ce, ya Rasulullahi, har mu mala'iku? Ya ce, har ma ni Jibrilu. Ya ce, ya Rasulullahi, wato tunda Allah ya halicce ni, ni yake aikowa zuwa ga annabawa na kai musu wahayi. Ya ce, amma ina cikin ɗar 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 ɗar, saboda na ga abin da ya samu shaiɗan. Shaiɗan shine shugaban mala'iku, amma da ya yi wata ta'asa, ta'asar hasada ya yi, Allah ya kiyashe mu da ita. Kun ga ta'asar hasada? Kun ga laifin hasada? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana tsari da hasada. Allah ka kare mu daga sharrin hasada. To Iblis shine shugaban mala'iku, kuma shine yake karantar da su. Malamin su ne, ba ma kawai wai shugabancin yake ba, har ma shi ke ilmantar da su. Kusan babu wani mala'ika da ya kai shi kusanci zuwa ga Allah ta'ala. Amma tun da ya ga an halicci jikin Annabi Adam daga tabo, ya ga Annabi Adam an halicce shi daga tabo, ya zo ya wuce, ya kalli Annabi Adam haka, sai ya ce, kaga fa in Allah ya ga dama sai fa ya ce mu bi wannan fa. Ba ya game da jarrabawa ba? Ya ce, sai ya ce shi ko in an ce ya bi wannan abin da aka yi da tabo, shi ba zai bi shi ba. Ya faɗa a jarrabawa. Ile ku abin da ya faru kenan. Sai aka ce to yanzu da sauran mala'iku da kai Iblis ku bi wannan mutumin, ba kawai ku bi shi ba ma, ku yi masa sujjada. Sujjada wadda Allah ake wa yanzu Allah ya ce a yi masa, dama in kun yi wa Allah ba amfana yake da ita ba. Sai ya ce yana so ya gani, ya ce ku yi wa wannan tabo. To a nan ne fa Iblis ya halaka. To Jibril ya ce ina cikin tsoro saboda ban san jarrabawa da za ta zo ba. Ya ce amma zuwanka ya Rasulullahi sai ka zama rahama a gare ni, saboda sai Allah ta'ala ya saukar da aya wadda ike ta bani aminci ne, an yi min su tamfin aminci ne cewa ba zan fitinu ba, an bani garanti cewa na tsira, na haye, na gama jarrabawa, yanzu an gama. Ya ce wurin da Allah ta'ala yake cewa muta'a amma amin. Ka gane ai, Allah ta'ala bayan ya yi bayanin aikin Jibrilu na kawo wahayi, yana yaban Jibrilu, sai ya ce shi Jibrilu mutsa'un, mai ɗa'a ne.
Jibril yana da da'a. Thamma a wurin Allah ta'ala shine ma'anar thamma. A wurin Allah ta'ala aminun, amintacce ne, an yarda da shi, yanzu ba sauran matsala. Ice to ya Rasulullahi, ban samu wannan ba sai bayyana ka, saboda haka kai rahama ne a gare mu. Mu ƙara salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To saura shedan, shi kuma shedan ta ina manzon Allah ya zama rahama a kansa? Ta inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama rahama ga shedan ta wurare ne daban-daban. Daga cikinsu akwai cewa idan aka tashi alkiyama, aka kai 'yan wuta wuta, aka kai 'yan aljanna aljanna, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yi nishadi. Wannan fa bayan an gama ceto, an ceci waɗanda za a ceta, an gama, an je an rufe wuta, an rufe aljanna, shikenan. Sai manzon Allah ya ce kai, ce yana so ya kai ziyara aiki cikin wuta. Wutar zai je, yana so ya kai ziyara aiki. Ce ina mala'ikun wuta suna ina? Su ce ga ya Rasulullahi. Ya ce ku mu je a raka na, zan kai ziyara aiki. Shikenan, za su ce a'a ne? Sai su shige. To yanzu sai a buɗe wutar jahannama, a buɗe wuta bayan ta cika, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu shugaban halitta zai shigo. Tambaya, tana nan a wutar ta? Ta koma me? Yawwa, ashe ka gane malam. Sai a mai da wutar ta zama wato ainihin ni'ima. Dan wuta duk sai su farfado, sai su kaga wutar rahama, shikenan yanzu kuma azaba ta kau, sai ta zama aljanna wutar kawai. To shugaban halitta ne ya shigo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana zagayawa, yana zagayawa, yana zagayawa, sai ya ce kai, sai i kalli wani, sai i ga kaman ƙwayar zarra na ƙaunar Muhammadu Rasulullahi a goshinsa. Sai ya ce kai, me ya kawo ka nan, alhalin ga ɗan ɗan abin nan na ƙaunar mu? Shi ya Rasulullahi, kaji kaji kaji. Ci tashi ka tafi, tafi aljanna kawai. Sai ya zaga ya ce kai ba ya kai ma muka ganka nan kuma? Ya Rasulullahi, ai ci tashi ka fita da Allah, tafi aljanna. Haka manzon Allah bai ka ya Rasulullah, har sai wato mala'ikan wuta ya fara tsammanin manzon Allah zai kwashe masa kwastomomi. Malam, an ce a wannan lokacin har shaidan.